Wani ya je asibiti ya kai ziyara ga masu hasu na kuna ana rige-rige wurin soyayyar manzon Allah a cikin wannan watan Rabiul Awwal. To ku ta ɓangaren ku Aminu Faida, wani abu ne kuke yi na nuna gudunmuwanku akan samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Alhamdulillah, wato su malaman Nuru wasu irin mutane masoya ne wanda taɓa ganin ma irinsu ba a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna yin duk abin da ya zo zamani, in dai akan Rasulullahi ne, za su cafa sai su mashi ado sai ga ya kyau. Suna abubuwa da yawa kamin yau ma yau da muke ban mantawa, jiya Juma'a sun fito da murna, kwatan sun kwashe kwatan kuma sun share hanya. Wannan ƙofar kiba ta yi haske, masoya manzon Allah sun ji daɗi, sun yi murna da wannan al'amarin. Wannan ma wannan kaɗai ne daga ciki.
Na'am. To da yake kuna da ɓangarori da yawa a cikin sassanin Zaria, kuma kuna da matasa da mata da samari, yadda zamani ke ƙoƙarin ƙwace wa tarbiyoyi da rashin tarbiyya da kuma rashin aikin yi ga matasa da 'yan mata, wani hanyoyi kuke bi wurin
Bayansa suna bi da abin da suka sani da wanda suka gani da wani wasu, suna ƙoƙari aiwatar da shi akan irin kira wanda ake ma al'umma su daidaita. To muna kan wannan hanyar, musamman magana akan matasa nisa da ɗaiban da waɗanda suna kan yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora mu. Lallai akwai kyakkyawan manufa da jawowa a kai.
To a gurguje, tambayoyi guda biyu suka rage. Ko kuna da wani albishi da kuke so ku yi ma mutane a wannan wata?
To, akwai albishir da yawa.
Alhamdulillah.
Akwai albishir da yawa. Wannan wata abin albishir ne.
Sosai.
Kuma abin amma dai abin da zan ce wanda yake sananne kuma muna ta ƙara son mai shi ya sani. Wannan makaranta na Nurul Failatul Islam a yau ne muke buɗe gidauniya ko wata ƙofa wanda kuɗin registration masu gwaɗi, amma an sadaukar da shi saboda manzon Allah sallallahu makarantar saboda Rasulullahi. Akwai alfarmomi da yawa da wannan makaranta ke yi akan samuwan wannan wata, akan su abin alfahari, har muna da ƙofa wanda ake jira da yau kan Rasulullahi. Dai wannan abin mu juna albishir ne kuma mu duniya albishir, Nurul Faila ta fara sai da
Alhamdulillah. A yan wadai kun ji daraktan wannan makaranta Rabiul Awwal kyauta ne har da kwanaki 30, babu a san kuɗin form, babu na registration, sannan kuma babu wani magana na an san bashin da ake bi da kuɗin makaranta, duka an mika shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Suna da yawa, inda an ce al'umma suna da dalili da na ce suna da yawa, muna tare da ƙalubale da yawa mabambanta na sallallahu alaihi wasallam, cewa dukkan mu ne akan abin da aka ba mu kiwo. Ina kira iyaye mu yi ƙoƙarin sauke wannan nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala kula da tarbiyyar yayan mu su da bai tsaya nan ba, al'ummar musulmi baki ɗaya duka kira na gare ku a wannan watan da ya zo wanda ba mu kai saboda muka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu same su, abubuwan da suke hannunmu za su yi albarka saboda Rasulullahi. Ina kira gar mu yi wasa da wannan janibi. Masu kira da yi maulidi a so Rasulullahi su ne abin riko ba abin kyara ba ne. Su ne al'umman da idan an yi riko da su, an kama musu akan wannan hanyar, to duniya za ta zauna lafiya. Sake su kuma shi mu dawo da hankalinmu mu gane wannan shugaban shi ne shugaban. Allah ya tsaya muna.
Uwa masu kallon mu da sauraron mu, Ina ga duk a nan ne za mu ce mun kawo ƙarshen tattaunawa da wannan bako namu, wato darakta da ke da.